Al'amari a hannunsu, wannan shine abin da ba za su iya ba. Jama'a, kun ji waɗannan maganganu? To, ƙarshen sharhin da Profesa yi wa maganar Bagawi kenan. Yanzu zai jinjina wa Bagawi, ya yi mishi addu'a da rahama, ya yi mishi fatan alheri. Ya ce da Bagawi ya ga yadda abubuwan suke, yanzu dai ina fatan kun fahimci yadda zamanin yake na Bagawi ko? Sai ce farahimallahu al-Imam al-Baghawi, Allah ya ji kan al-Imam al-Baghawi, faqad tafattana lidhalika da ya iya hango wannan cutar, wa tilkal illa, kuma ya iya hasaso wannan matsala, allati tashtaki min al'umma, matsalar da take damun al'umma, ya iya ganowa. Kun ga yadda malaman sunna suke, duk yadda ake a cikurkuɗa ko su saboda karatun Ƙur'ani da hadisi ko su kwakwalansu suna iya gano abin da jama'a ba su gano ba. Shi ya riga ya gano, ya riga ya gano matsalar, ya gano illar. To me faru? Falaja'a lil ilajin naji. Don haka sai ya tunkari magani mai tasiri, shine al'ilaju annaji'u, magani mai tasiri, waddawa'un najih, da kuma magani wanda yakan kawo sauƙi, wanda Bahaushe yake kira wannan maganin kasidin ne. To sai Imam al-Baghawi ya tinkara menene? Wa huwa nashrul ilmi wa ihya'us sunna, shine yaɗa ilimi da kuma raya sunna. Ina so duk wanda yake saurare na, na kusa da na nesa, da duk wanda zai saurare ni ya gane, duk sanda bala'i ya faru na Kiristoci da 'yan bidi'a ko, waɗannan hanyoyin guda biyu ake bi: yaɗa ilimi, yaɗa ilimi da kuma raya sunna. In kuka yaɗa ilimi kaɗai bai isa ba, sai kun ambaci sunna. Da haka ina waɗanda a wannan zamanin wai su za su ce su suna kira ne zuwa ga ilimi amma ba sa magana yaɗa sunna? Barna ba za ta ƙare ba, kuma jahilci ba zai ƙare ba. Wai ai in ka zo kana cewa kai ba ɗan ƙungiya ba ne, amma ka zo kai ma kana cewa kana kira zuwa ga da'awa Ahlus Sunna ne, to ai kai ma ka raya ƙungiya. Ai Ahlus Sunna ba ƙungiya ba ce, manhaji ne, ideology ne, philosophical thought, amma ba ƙungiya ba ne, ba movement ba ne, ba society ba ne, ba organization ba ne. Amma Ahlus Sunna ma'ana ana nuna maka za a yi musulunci ne irin na Annabi, ba corrupted, adulterated Islam ba shi ba. Musuluncin da ya gurɓace, musuluncin da ya lalace. Duk sanda ka ce kai za ka bi sunna ne, to kana cewa ba irin wancan musuluncin za ka bi gurɓatacce ba. Ina so a nan ku natsu da kyau, ku gane duk profesa da ya gama maganganun sai dawo yana cewa da Bagawi ya gano wannan matsalar, can yaƙi, can barna, can bidi'a, can kaza, can kaza, sai ya tinkari magani wanda yake da tasiri, kuma maganin da yake shine kasidin, shine me? Yaɗa ilimi da raya sunna. Don haka ko yara kuka tara guda uku kuna karantarwa, ko kuna karantar da su Arba'una Hadis, ko ku bayyana musu ƙarara mu Ahlus Sunna ne, kuma muna so mu mai da ku Ahlus Sunna ne saboda ku bi sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda in ka je lahira kana ƙaunar Manzan Allah, ka je da farar zuciya. In a nan duniya kana bin sunna, zaka zauna lafiya, zaka samu natsuwa. Saboda haka sunna za mu ɗora ku a kai. Kar ka sake ka yi munafunci, ka ce a mu ba ruwanmu da raba kan musulmi. Ƙarya kake, munafikin Allah. Ƙarya kake, munafikin Allah. Sunna ba ta raba kai. Domin me? Sunnar wa aka ce? Sunnar Annabi. Annabi yana raba kai ne? Saboda haka lallai ne ku kiyaye duk inda za ku yi da'awa, kar ku ɓoye kanku. Kar ku ce a mu muna so ne ilimi ya rayu, muna so ne kowa ya samu digiri, muna so ne kowa ya haddace Qur'ani, amma magana cewa kaza Ahlu Sunna rarrabewa, mu ba ma son wannan sectarianism, mu ba ma son wannan distinction, mu ba ma son kaza. Wallahi ƙarya kake, munafiki kake. Wannan abin da kake kai ma raba kai ne. Saboda haka ku kiyaye jama'a. Imamul Bagawi da ya gano matsala sai ya koma zuwa ga nashrul ilmi wa ihya'us sunna. Faqala rahimahullahu, shine Imamul Bagawi, Allah ya ji kanshi, kaji yana cewa aradtu an ujaddida li amri ilmi dhikran, shine na so in sabunta ambaton al'amarin ilimi.
La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun. Mai yiwuwa mai kwaɗayin ilimi wanda ya faɗaka zai samu karsashi saboda wannan aikin da zan yi. Aw yanba'isu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wanda ya tsaya yana tafiya cikin nawa da jinkiri, shi kuma ya yi yunƙuri ya saki hanya. In baka manta ba, shine Bagawi ya ƙarasa da wata kalma, ya ce a wannan lokaci sai ya zama kamar wani ne yake, wasu ne ke tafiya a duhu, baƙin duhu, wannan ya faɗi daga kan hanya, wannan kuma ma tun farko yana laliben hanya, wannan kuma yana kan hanya amma ya sauka ya hau, ya sauka ya hau. Wanda ya ƙoƙarin kunna fitila, waɗannan mutane sai ga su sun dawo hanya. Kenan wanda ya kunna fitilar bai yi asara ba ko? To jama'a, kun ji aikin da Bagawi ya yi. A wannan lokaci Bagawi na iya tara matasa jama'a, matasan yankinsu, ya ce ku mu tafi mu je mu ma kafiran su kashe mu, tun da mun ji suna kashe malaman duniya. Amma ba haka ake ba a musulunci. Ko an fahimta? A'a, tun da dai suna kashe malaman duniya, musibar bata ƙaraso mana ba nan, ku zo mu yi karatu, ku zo a karantar. Karantar da mutane a rubuce, a bayanance, a haddace, a ilmance shine ke maganin duk wata musiba. Saboda haka ku kiyaye wannan tafarkin da muka ɗauka mu Ahlus Sunna salafiyun, shine kaɗai tafarkin da yake daidai. Duk wani tafarki da za ka ɗauka na zanga-zanga da ɗaukar makami da ƙone-ƙone da buge-buge, ko kuma kai kuma a ɗauke ka a saka maka lakar jikinka ta yi sanyi, a ce za a tura ku ku je za ku yi aikin umara, za ku yi wa gwamnati addu'a don a zauna lafiya, ƙarya ne, dukkan ku ɓatattu ne. Bom ɗin da kuke bugawa a fakaice bai gaza bom ɗin da waɗancan suke bugawa ido biyu ba. Don haka ku kiyaye. Barna ta faru a ƙasa, ba zaman lafiya, maƙiya sun rikita ƙasa ko ina ko. To ku dage da karantar da ilimi, shine kawai maganin. Ku yaɗa sunna. Amma wallahi ku ce bari ku je ku shiga cikin masu ɓarna, kashe jama'a, ƙone-ƙone, buge-bugen bam, ko kun ɓata. In kuka je kuma kuka shiga cikin waɗancan waɗanda su kuma ake tura su a ce a je umara, a je a yi addu'a, a je a sauke Ƙur'ani kafa kaza, kuma kun ɓata. Shi yasa kuka ji malaman ƙasar suka yi shiru. Me yasa? Wai suna nan suna addu'a. Ku fito ku karantar mana, ku fito ku karantar mana. Hatta garurukan da ba abin da ya same sai suka ja baki suka yi shiru. Wai sai suka ce wai a zamanin fitina ai ba a wa'azi, ba a karatu. To ai fitina ba ta zo gare ku ba. Fitina ta je Sokoto ne? Fitina ta je Katsina ne? Fitina ta je kaza ne? Fitina ta je kaza ne? Me yasa ba za ku zauna ku karantar da mutane ba? A sai suka koma sai suka yi shiru. A da kuma suna ta zalaƙa tsiya, wai su ne suka yo karatu, wai su ne Ahlus Sunna, wai su ne salafiyuna na gaskiya. Idan barna ta bayyana, lokacin ake ƙara ƙaimi da karsashi wajen yada ilimi da karantar da sunna. Saboda haka jama'a, mun sanya karatun littafin Sharhu Sunna ba don ya daidai da ra'ayin kowa ba, sai abin da mai littafin ya gina na gaskiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, za a yi wa wannan littafi ne karatu na tsintar kwarkwata. Za a bi shi ɗaya bayan ɗaya. Inda duk malam ya kawo tarihi, zan tsaya in warware muku tarihin da ikon Allah. Inda malam ya kawo tauhidi a dunkule, zan tsaya in farfasa muku. In ya kawo aya, zan tsaya in yi tafsirinta, hadisi, tarihi, takhriji, duka haka za mu tsaya don ya tabbata an yi Sharhu Sunna din. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ina so in yi amfani da wannan damar nima in yi ƙoƙarin cika daga cikin alƙawuran da na yi muku dangane da abin da ya shafi waɗannan zindiƙan Ubaidawa 'yan Shi'a da suka kafa gwamnati a Masar da ƙasashen Maghrib da ƙasashen ainihin wato Sham da Hijaz da makamantansu. Kamar yadda nake so in yi amfani da wannan damar har wa yau in ƙaryata cewa waɗannan mutane ba Fatimawa ba ne, Yahudawa ne, maƙiya Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma da suka taho suka shigo cikin musulmi, sai suka ce su jikokin Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Jikokin Manzan Allah ba 'yan ta'adda ba ne. To shine nake so zan karanto da yawa daga cikin bayanai daga cikin wannan littafi. Gashi nan, Safahatun Mushriqa min at-Tarikh al-Islami Ta'alif Dr. Ali Muhammad Muhammadin Sallabi. Wannan malami profesa ne a yanzu haka, mutumin ƙasar Libya, yana nan kuma da ran shi. Shi ya rubuta waɗannan tarin littattafai dangane da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu. Aka bi aka fassara waɗannan littattafan da Turanci gaba ɗaya. Ya rubuta tarihi dangane da abin da ya shafi Muawiya, tarihi dangane da daular Zankawa da Salajika da kuma sarakunansu. Ya bayyana duk irin waɗannan abubuwan, daular Banu Umayya, daular Abbasawa. Ya zo ya tarihance tarihance. Ga waɗannan littafai kaf muna da su a makarantar nan, jama'a. Saboda haka duk abin da zaka ji ina karantowa ko ina ishara, bayan kwana 2 ka zo makarantar nan, za a iya maka photostat ɗin shi ko kuma ka zauna ka ainihin karanta. A cikin wannan littafin ina son ɗauko muku ɗaya daga cikin tarihin waɗannan sarakunan da Zahabi ya ishara akan a duba mujalladi na 15. To ina son ne ku ji daidai zamanin shi Imamul Bagawi ya rayu a ƙarƙashin waɗannan maganganu da Al'imamul Bagawi ya rinƙa yi. Ina son ɗan tsukuro kaɗan daga abin da malamin ya faɗi a mujalladi na 2, shafi na 65, dangane da shi wanda ake kira ainihin Almu'izzu Lidinillahi Abu Tamimin Sa'ad. Wannan mutum da aka kira shi Mu'izzuddini ko Mu'izzuddini Daula ko Mu'izzuddinillah, ya karɓi sarautar shi ne hijira na da 365, a daidai tsaka-tsakin daular Ubaidawa. Gashi mala yake cewa: wa ba'da an mahadat Misr lil Izz al-Ubaidi, lil Mu'izz al-Ubaidi, jahaza jiyushahu wa hashiyatahu wa ahlahu wa amwalahu wa sara mufariqan shimala Ifriqiya ila Misr. Bayan da ya kafa gwamnatin shi, ya gama yaɗa barna a arewacin Afirka, sai kuma ya tattara iyalan shi da dukiyar shi kaf, sai kuma ya tafi ƙasar Masar liyatawalla amraha, domin ainihin ya zama shugabanta a can. Fa asnada za'amata shimal al-ifriqi ila al-amir as-Sanhaji a Bilkin ibni a Rizi, wa damma al-Mu'iz ila Misr kullum min Turabulus wa Sirt wa Barqa, wa kana ma'ahu sha'iruhu al-mulhid. Sai ya ainihin samu wani kamar hakimi ko dagaci a Sanhaji mai suna Bilkin, sai ya sanya shi a wannan ƙasa ta ainihin wato Magrib bayan ya gama yin barna, wato abin da ya shafi ƙasashen Libya da ƙasashen Masar da sauransu. Shi kuma sai ya ainihin tinkari ƙasar Masar ɗin, zai je ya shugabance ta. Da ya tashi tafiya, yana tare da wani mawaƙin shi wanda yake mulhidi ne, ɗan ta'adda ne mai faɗin munanan kalmomi, allazi ghala fi madihil Mu'iz, Muhammad ibn Hani. Sunan mawaƙin Muhammad ɗan Hani al-Andalusi, wanda ya zaƙe wajen yi wa wannan sarki waƙa. Allazi qala, bari ku ji daga cikin waƙen da yake cewa: faka annama anta nabiyyu Muhammadu wa ka annama ansaruka al-ansaru, ma shi'ita anta la ma sha'atil aqdaru, fahkum fa anta al-wahidul qahharu, hadha alladhi tujdi shafa'atuhu gadan haqqan wa tukhmadu an tarahu an-naru. Kun ji irin waƙen da ake mishi a gaban shi. Ana cewa kai ga kanan kamar ma kai ne Annabi Muhammad, sahabbanka kuma kamar su ne Ansarawa da ke kewaye da Annabi. Ma shi ita anta la ma sha'atil aqdar, abin da ka so shi ke faruwa, ba abin da kaddara ta so ta faruwa. Don haka fahako, ka yi hukunci yadda ka so, fa antal wahidil qahhar, kai kadai ne guda ɗaya mai rinjaye. Hadha alladhi tajdi shafa'atahu gadan, wannan shine wanda ake sa ran a samu ceton shi gobe kiyama, haqqan, tabbas, wa tuhmadu an tarahu naru, kuma shine wanda in wutar jahannama ta ganshi sai ta darkake kanta ta mutu. Kun ji kaɗan daga cikin irin waƙen. Wa kana al-Mu'izz wa ajdaduhu wa kadhalika ajdaduhu yastami'una ila mithli hadhihi al-kufriyat. Malam ya ce kun ga wannan sarkin da shi da kakannin shi ko su Ubaid suna jin irin waɗannan waƙoƙi na kafirci a ne musu, wala yunkirunaha, ba sa musu su, wa yuqirrunahum, suna tabbatar da mawaƙan, alaiha, akan waƙoƙin. Wa kanat bidayatu rihlatul Mu'iz nahwa Misr, ya fara wannan shirin tafiya ƙasar Masar ne shekara ta 362. Wa qutila al-mulhid Alkafir Ibn Hani fi Barqa. Amma ana cikin tafiya sai ainihin wani yaƙi ya tashi wanda a nan ne aka kashe wannan mawaƙi a watan Rajab a wannan shekara ta 362. Wa huwa fi thaniya wal arba'ina min umrihi, a lokacin shi mawaƙin shekarar shi 42. Wa wajadu jithatahu marmiya, sai suka samu gawar shi an jefar da ita ramyal kilab, irin yadda aka jefar da gawar karnuka, fi sahili bahri Barqa, a gefen kogin garin Barqa. Wa ta'assafa al-Mu'iz, wannan sarki baƙin ciki, ala qatlihi, akan kisan da ya ga an yi wa wancan mawaƙi nashi. Wa qala, sai ya ce: hadha rajul, wannan mutum, kunna narju an nufakhira bihi shu'ara al-maghrib, mun so mu je da shi gabashin duniya, mu yi alfahari da shi a gaban mawaƙansu na gabas. Falam yuqaddar lana zalika, sai dai haka bata kaddaru gare mu ba. Wastamarra al-Mu'iz fi sayrihi, sai ya ci gaba ya tafi. Gashi nan malam ya ce: قال الشيخ طاهر الراوي الزاوي رحمه الله: ودامت دولة الفاطميين, wannan daula ta Fatimawa, wato Ubaidawa, ta ainihin zauna tsawon shekaru 260 da ainihin daidai, wato 260 daidai, min hasnatani wa hamsuna sana bil Maghrib, sai da suka shekara ainihin wato 52 a Maghrib, wa mi'atan wa thaman sanawat bi Misr, a Masar kuma suka shekara ainihin 208. Wa adadu khulafa'iha 14, sarakunan da suka yi sarauta a daular Fatimiyya sarakuna ne guda 14. Awwaluhum Ubaidullahi al-Mahdi, na farkon su shine Ubaidullahi al-Mahdi, shine wanda ake ce musu Ubaidawa saboda shi. Ina fatan kun gane, ana ce mishi Almahadi ne saboda da wannan ya fara da'awa, ya ce shine Mahadi da ake cewa zai bayyana. Da aka tafi ya zo ya ce shine Annabi Muhammad, da aka tafi kuma sai ce shine Allah. Wa akhiruhum Al'adid, na ƙarshen su shine Al'adid, wanda ya rasu a Masar a ainihin ranar Ashura shekara ta 500 da ainihin 67. Da mutuwar shi ne sai zama gabas da yammacin duniya sun fita ainihin daga hannun mulkin Ubaidawa. Ina fata an gane. A taƙaice kun ji waɗannan a matsayin muƙaddima. To sai shi wannan Professor Muhammad Muhammad Sallabi sai ya ce: al-mabhathu thabi' jara'imu al-ubaidiyyin fi shimal al-ifriqiya Ifriki, ma'ana ga irin barna wadda su waɗannan Ubaidawa suka yi lokacin da suka riƙe arewacin ƙasar Afirka. Sai ce: laqad irtakaba al-batiniyun ar-rawafid ash-shi'a fi ahali shimal al-ifriqi min ahli sunna ma tashibu minhu al-wildan. Yace haƙiƙa waɗannan 'yan baɗiniya, 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, haƙiƙa sun yi ɓarna mai yawa ga mutanen arewacin Afirka daga cikin ahalis sunna, ɓarnar da in yara suka ji labarinta sai furfura ta fito musu. Wala tusaddiqu hal uqul, ɓarnar da suka yi kuma hankali ba zai iya gaskatawa ba. Wa anzalu ghadabahum, suka saki fushinsu gaba ɗaya. Wa sabbu sakhatahum, sannan duk wani ɓacin ran su suka sake shi alal ulama'i khassa, akan malamai musamman. Duk mutanen ƙasar sun sha wahala, amma malamai sun fi shan wahala. To ga su yana lissafo abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Zan taƙaito mana ne don sai da ya kawo ɓarna har wajen guda 12, har wajen ɓarna guda 12 ya kawo. Bari ku ji abu na farko. Malam yake cewa: awwalan, fa inda madda'a Ubaidullahi risala, lokacin da Ubaidullahi ya da'awar shi manzon Allah ne, ahdara faqihaini min fuqaha al-Qayrawan, sai yasa aka kamo shi mishi malaman fiqh guda biyu daga garin Qairawan, garin su mai risala. Wa huwa jalisun ala kursi mulkihi wa au'aza ila ahadi khadamihi, yana zaune akan kujerar mulkin shi, sai ya nuna, ya ishara da bakin shi zuwa ga ɗaya daga cikin bayin shi. Faƙala lishekhaini, sai ya ce wa ɗaya daga cikin malaman: a tashhada anna hadha Rasulallah? Ku malaman nan kun shaida wannan sarki namu shine manzon Allah? Faƙala bi zarfin wahidin, malaman da lafazi guda sai suka ce: wallahi, mun rantse da Allah, law ja'ana hadha والشمس عن يمينه والقمر عن يساره يقولان إنه رسول الله ما قلنا ذلك.
In dai wannan ne, wannan dai, wannan ne, to da zai zo hannun shi na dama rana na ɗauke, hannun shi na hagu wata na ɗauke. Rana da wata su ce sun shaida wannan manzon Allah ne, wallahi ba za mu faɗa ba. Fa'amara bi dhabhihima, sai ce a yanka su. Ka karanta Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 14, shafi na 217. Wa hadhani shaykhani, kun ga waɗannan malaman fiqhun guda biyu, al-maghribani, waɗannan malamai guda biyu na yammacin duniya, huma Ibn Huzail, su ne al-Imam Ibn Huzail wa Ibn al-Bardun, da al-Imam Ibn al-Bardun. Qala adh-Dhahabi an Ibn Bardun, bari ku ji maganar da Zahabi ya faɗi game da Ibn Bardun dan ka gane waɗanne irin malaman ake yankawa. Bari ka ji abin da Zahabi ya ce. Ya ce huwal imamu shahid, shine babban limami wanda ya mutuwa shahada, al-mufti, babban mai fatawa, Abu Ishaq, baban Ishaqa, Ibrahim ibn al-Bardun al-Dabbi, maulahum al-Ifriqi al-Maliki, ba Malike ne, tilmiz Abi Uthman al-Haddad, almajirin Abu Uthman al-Haddad ne. Jama'a, kun ji irin malaman da ake kashewa. Kun ji wannan? Sai malam ya ce wa talaba minhu lamma jurrida lil qatl. A lokacin da aka zo za a kashe wannan malami Ibnu Bardun ko, sai aka tuɓe mishi kayan shi gaba ɗaya. Sai ya ce a tarji'u an mazhabika, za ka rabu da wannan mazhabinka, wannan ra'ayinka na cewa ni ba manzon Allah ba ne? Kala, sai ya ce a anil islami arji, kana nufin in bar musulunci? An fahimta? Wakila fi sanati 299 inna Ubaidallahi al-Mahdi az-Zindiq lam yadda'i risala fa hasab. Aka ce ai a shekara ta 299 ma bai tsaya akan cewa shi manzon Allah ba ne kadai ko ɗaya, bal samaha li atba'ihi an yaghraqu fi kufrihim. Sai ce ya yarje wa duk fadawan shi da mabiyan shi su yi zurfi a cikin kafircin su ma, su ta cewa shi manzon Allah ne, hatta allahuhu, har sai da suka ce shi Allah ne. Faqad kanat aymanuhum almughallaza. In suka zo yin babban rantsuwa ko, ga yadda suke cewa: wa haqqi alimil ghaibi wa shahada, mun rantse da masanin abin da ke ɓoye da ke sarari, maulana allazi bi Barqa, ma'ana sarkinmu wanda yake a garin Barqada, mun rantse da shi. Kun ji rantsuwarsu mafi abin da suke kiran shi shine me? Alimul ghaibi wa shahada. Wa man akfar. To sai malam ya ta sharhi dangane da waɗannan abubuwan waɗanda duk in ka samu wannan littafin zaka gani. Ma'ana yana so ya nuna wannan kafirci ya wuce wannan kuma. Mutumin da tun yana da da'awar mahadiyya har ya dawo yana da'awar risala, har ya dawo yana da'awar uluhiyya. Ya ce shine mahadi, ya dawo kuma ya ce a'a, shi shine manzon Allah, ya dawo ya ce shine Allah. To sa'an nan sai kuma gashi na biyu ya ce laqad kana shu'ara'ud dawla al-ubaidiyyin yamdahuna khulafa'ahum ila darajatil kufr al-bawah. Su waɗannan mawaƙa na daular waɗannan mutane, ina fata an gane, sun kasance suna yi musu waƙe waɗanda waƙen na kafirci ne, wa yanshuruna ha bainan nas, kuma suna watsawa tsakanin mutane. Wa qad zahara laka fi shi'r Ibn Hani al-Andalusi fi madihi lil Mu'iz, wa kana ahad shu'ara'ihim madaha Ubaidallah faqala. Haka malam ya ci gaba da kawo ire-iren waɗancan waƙoƙi na kafirci. Jama'a, kun fahimta? Kamar yadda muka ji a baya, da shi Ubaidullahi da kakannin shi ana yabansu da yabo na kafirci na waƙe, amma kuma suna ji sun yi shiru. Wannan na biyu kenan, ma'ana suna yaɗa waƙoƙi na kafirci. Na uku fa, shannau harban nafsiya ala ahli sunna. Sannan sun ainihin wato saki yaƙi, yaƙi na ƙare dangi akan ahli sunna. Wa zalika bi ta'liqi ru'usi al-akbash wal hamir ala abwab al hawanit wal dawab, wa katabu alaiha asma as-sahaba la'anahumullah anna yufakun, wa azharu sabba as-sahaba wa ta'anu fihim wa za'amu annahum irtaddu ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, wa khassasu du'ata lin-nida bidhalika fil aswaq. Suna yada zagin sahabbai, sai suna samun ainihin kwarangwal na kan jaki da kanu na raguna, irin kwarangwal ɗin junjuma, irin abin nan ƙoƙon kai, sai suna rubuta sunayen sahabbai suna zagin su, suna ratayewa a ƙofar shaguna da ƙofar hotel da sauransu.
Suna bayyana zagin sahabbai, har suna ɗaukar sanƙira da ainihin mutane masu murya su rinka shiga cikin kasuwanni suna zagin ainihin sahabbai. Wa min dhikri sahaba wa man dhakara sahaba bi khairin, wanda duk ya sake ya ce sahabi mutumin kirki ne ko ya faɗi wani alheri na sahabi, aw fadlin aw faddala ba'dhum ala Ali, ko kuma wani ya ce wani sahabi yana da daraja da tafi Ali, qutila aw sujina, sai a kashe shi ko kuma ainihin a saka shi a kurkuku. Ka karanta littafin Madrasatul Hadith fil Qairawan, juz'i na farko, shafi na 73. Kun ji wannan kenan. Rabi'an, na huɗu, عمل العبيديون على إزالة آثار بعض من تقدمهم من الخلفاء السنيين. Duk wani masallaci, duk wani gini, duk wata makaranta, duk wani signboard, duk wani sunan layi da sarakunan ahli sunna da suka gabata kafin zuwan waɗannan Ubaidawa, duk sai suka bi ainihin wato suka shafe su, suka rushe su. ولذلك أصدر عبيد الله أمرا بإزالة أسماء الحكام الذين بنوا الحصون والمساجد. Ya ce duk inda wani sarki, wani malami ya gina wani masallaci ko wani makaranta, to a gusar da sunayen waɗannan mutane. Wa ja'ala ismahu badilan minhu, sai ya rinka sanya sunayen a madadin wannan wuri. Wastaula hadha ar-rafidi al-khabith ala amwal al-ahbash ahbas وسلاح الحصون وطرد العباد والمرابطين بقصر زياد الأغلبي وجعله مخزنا للسلاح. Inda malamai suke taruwa suna karatu da bayan Allah da suke ibada na masallatai da makarantu, wannan la'ananne ya biya kore su. Duk inda dukiyar waƙafi take, inda wasu bayan Allah suka aje sadaka wata dukiya don ta rinka yaɗuwa, a rinka ayyukan alheri da ita, ya biya wargaza masu aikin wannan dukiya, ya kwashe dukiyar, ya taɓanna da ita. Sannan kuma harisal ubaidiyun ala man tajammu'at khawfan min ath-thawra wal khuruj alaihim. Duk inda ake taro sai suka hana. Duk wani taro sai suka hana a yi, saboda me? Tsoron tawaye ko kuma a yi musu fito na fito. ولذلك جعلوا بوقا يضربونه في أول الليل، فمن وجد بعد ذلك ضرب عنقه. Ana gama sallar isha sai a sa ƙaho a hura, sai a ce to bayan wannan ƙarar ƙaho da kaji, to in aka ganka a waje za a kashe ka. Kama annahum kanu yufarriquna an-nas alladhina yajtami'una ala janazati man yamutu min al-ulama. Duk wani malami da ya mutu ko aka kashe wani malami, in aka je za a yi jana'iza, sai su je sai su tarwatsa mutane, sai su tarwatsa mutane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na shida, atlafu musannafati ahli sunna. Duk littattafan da malaman ahli sunna suka rubuta, duk sai suka bi suka bata su. Wa manawun nas min tadawuliha kama fa'alu bi kutubi Abi Muhammad ibn Abi Hashim at-Tujibi. Suka bi suka ainihin lalata duk littattafan da wani babban malami mai suna al-Imam Abu Muhammad at-Tujibi, wanda ya rasu hijira na da 346, suka lalata wannan ainihin littattafai. Tuwfiya wata raka saba'ata qanatir kutub. Ya rasu ya bar ɗakuna guda bakwai cike da littattafai. Kutuna, ya rasu tun ƙarni na huɗu, shekarar hijira na da 346 ya rasu, amma ɗaki bakwai ya mutu cike ya bari da littafai. Kulluha bi khatti yadihi. Duk waɗannan littafai ya je ya bi duniya ne, ya je ya kwafo su. Ina fata an gane. Farufi'at ila sultani Bani Ubaid fa akhadha wa mana an-nas minha kaidan lil islam wa bughdan. Sannan harramu ala al fuqaha al fatwa bi madhhab al Imam Malik. Kun ga dai Kairawan, garin da aka rubuto risala, ai Malikiya ne. Sai suka haramta wa malaman fiqhu fatawa da mazhaban Malikiya. Wa atabaru zalika jarima yu'aqabu alaiha bid-darbi was-sijn aw al-qatl ahyana. Duk wanda aka samu ya ba da fatawa da mazhaban Malikiya, a kashe shi ko a sa a kurkuku ko a mai duka. Wa yu'aqqab zalika nau'un min al-irhab an-nafsi. Wannan sai ya haifar da wata irin firgitawa da tsoratawa a cikin zukatan mutane. Haithu yudar bil maqtul fi aswaqi Qayrawan. Malamin da aka kashe saboda ya karantar da risala ko ya karantar da wata mazhaba ta Malikiya ko, sai a rinka yawo da gawar shi kuma a cikin kasuwa. Wa yunada alaihi, ana shela ana cewa hadha jaza'u man yadhhabu madhhabi Malik. Wannan shine sakamakon duk wanda ya bi mazhaban Imamu Malik. Walam yubihu fatwa illa liman kana ala madhhabihim. Suka ce duk malamin da ba shi a yake ba kai ya fatawa. Kama fa'alu bil faqih al ma'ruf bil Huzali, kamar yadda suka yi wani babban malami da aka fi sanin shi da ainihin Al-Huzali.
Abu Abdullah Muhammad ibn al-Abbas ibn al-Walid, wanda ya rasu shekarar hijira tana da 329. Mana'u ulama ahli sunna min at-tadris fil masajidi wa nashr ilmi. Suka hana malaman ahli sunna karantarwa a masallatai da kuma yada ilimi. Wal ijtima bit tullab, suka hana malamai haɗuwa da ɗalibai. Fakanat kutubu sunna la tuqra illa fil buyuti khawfan min Bani Ubaidin. Littattafan ahli sunna ya zama ba a karanta su sai dai a cikin gida a ɓoye, cikin tsoro, saboda tsoron Ubaidawa. Fakana Abu Muhammad Ibnu Abi Zaidin, kun tuna labarin da nake baku? Mai risala a wannan lokacin yana ɗalibi, shine al'imamu Abu Muhammad Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, wa Abu Muhammad Ibnu Tabban, da shi da abokin shi, wa gairuhuma, da waɗansu, ya atiyani ila Abi Bakar ibn Labbad, suna zuwa wurin malamin su Ibn Labbad, shekhi sunna bil Qayrawan fi khifya, shine malamin sunna a lokacin nan, a ɓoye suke zuwa. Wa yaj'alani al-kutuba fi awsatihima, sai su ɗauki littafan sai su sanya a cikin inda azzakarin su take, sai su ɓoye. Hatta taballu bil arq, har ainihin littattafan sai su jiƙe da zufa, khaufan min Bani Ubaidin, saboda tsoron Ubaidawa. Ina fata an gane. Waɗannan jama'a ɓangarori kenan daga cikin waɗanda a gurguje ne nake karanto muku a taƙaice fa. Kamar yadda nake cewa, za ku samu waɗannan littafai ga su a makarantar nan, sai ku karanta su. Sakamakon ishara da ake min saboda ƙurewar lokaci, zan saurara a nan insha Allahu ta'ala, in ɗaukan mana alkawari cewa in an zo karatun littafin Sharhu Sunna na gaba, za mu ƙarasa tattauna waɗannan. Sannan ga littafan nan mu tara muku su jama'a, ku je ku zauna ku karanta su. Ɗaliban ilimi, ku yi wannan dirasar, domin wannan tarihin ba za ka taɓa iya fahimtar shi ba in ba a yi maka irin wannan abin da ne maka na muƙaddima. Dan ka ɗauki littafan ka karanta, ba ma za ka gane ba. Misali, da yawa daga cikin waɗanda suke rubuce-rubuce a ɓangarorin tarihi sun zalunci ɓangaren aƙida. Duk sanda suke rubuce-rubuce dangane da abubuwan da suka shafi tarihi, suna ba da muhimmanci dangane da siyasar da tarihin ya haifar, amma ba sa faɗin aƙidar da ke ƙarƙashin siyasar. Misali, yaƙin da ainihin Salahuddin al-Ayyubi ya, Allah yarda da shi. Salahuddin al-Ayyubi ya rayu ne ƙarƙashin daular Zankawa, malami ne kuma mai jihadi ne, shine ya ƙwato ƙasar Masar a wannan lokaci. Jama'a, Salahuddin al-Ayyubi da shi da Nuruddin Zanki sai suka fahimci ɓarnar da 'yan Shi'an nan suka yi ba a siyasance kawai za a yi maganinta ba, a'a, dole sai an bi an yi maganinta kuma a ainihin ilmance, a addinance. Sai suka yi ta gina makarantu, sai suka duk wani malami sai suka hana shi duk wata sana'a, suka ce ya dawo ya zauna ya rinka karantarwa, hukuma za ta ɗauki nauyin shi. Sannan sai suka rinka aikawa da malamai ƙasashe daban-daban, su ma kuma sai suka rinka bin duk wasu littattafai da aka rubuta na Shi'a a wannan lokaci waɗanda ke ɗaura gindin waɗannan ɓarnar, sai suka bi waɗannan littattafai suka rinka hallakawa. Na ɗauko wani littafi na yi misali da shi a ran nan, wanda ainihin kyakkyawan misali ne daga cikin ainihin littattafan da na ainihin abin nan na ɗauko a irin littattafan da suka rage na 'yan Shi'a, wanda za ka ga a jiki ƙarar an rubuta ɗaya daga cikin malamai na daular Fatimiyya. In Allah ya kai mu karatu na gaba, zan gabatar muku da misalin irin wannan. To kun ga abin da daga ƙarshe nake so in rufe karatun yau, domin yau shi ta ce rana ta ƙarshe ta karatun littafin Sharhu Sunna insha Allahu ta'ala a cikin wannan makon. Sai Allah ya kai mu mako mai zuwa, duk ranar Litinin da Talata tsakanin magariba da isha shine za a rinka wannan karatu na Sharhu Sunna. Ranakun Laraba da Alhamis, kamar gobe da jibi kenan, su kuma za mu rinka yin tafsirin Alkur'ani. Sannan ranakun Juma'a kuma za mu rinka yin ainihin karatun littafin Fiqh Sira, wanda ina faɗin Fiqh Sira ne ina ƙara tuna muku ku yi ƙoƙarin mallakar littafin Zadul Ma'ad, domin mun kusa gama karatun Fiqh Sira, to za mu ci gaba da karatun ainihin Zadul Ma'ad insha Allah. Abin da nake so in rufe a nan shine, kun dai fara jin kaɗan daga cikin ɓarnar, wanda ina ga ko a nan muka tsaya kawai sun isa su haskaka maka ka iya gane irin ta'adin da mutanen nan suka yi. Ya aka yi su Salahuddin al-Ayyubi suka tashi suka kwato gwamnatoci a wurin waɗannan? Shine abu na farko, Ɗaiɗaikun malamai da suka rage a duniya waɗanda ko dai fitinar bata kai ga garurukansu ba, ko kuma su Allah ya tsallakar da su, sai suka ci gaba da yaɗa ilimi har Allah ya tayar da, in ba ku manta ba, kamar yadda na kawo muku tarihin daular Salajikawa, daga nan kuma daular Zankawa. To daular Zankawa ita ce ta bi ta maganin wannan barna gaba ɗaya. Kai ka ce a ƙasan Masar ba a taɓa samun daula ta Fatimawa wadda ta yaɗa shi'anci ba. Duk wannan ya faru ne sakamakon aikin Salahuddin al-Ayyubi. To kaga in aka zo kullum a tarihi, in ana faɗin faɗan da Salahuddin al-Ayyubi ya yi, ana faɗin cewa ya yi faɗa da Salibiyuna ne, ya yi faɗa da Christian Crusaders. Amma Salahuddin al-Ayyubi ya fi faɗa da 'yan Shi'a Ubaidawa, sa'an nan da Kiristoci waɗanda suke Crusaders, domin ya gane cewa Kiristocin ba su samu damar shigowa Musulmi ba sai ta hanyar waɗannan. Don haka sai ba da ƙarfin kawar da su. Da aka kawar da su, ba laccoci aka zo aka ba da ƙarfi ba, muhimmancin malamai su zauna su yi ta karantarwa, malamai su zauna su yi ta rubuce-rubuce. To a nan ne nake so in nuna muku jama'a, bala'o'in da suka faru a garuruka irin su Maiduguri da Yobe da Kano da makamantansu, babu abin da zai maganin waɗannan bala'o'in sai a dawo a zauna a yi ta karantarwa. Amma karantarwa kuma na ce ƙur'ani da hadisi, kuma a rinka fitowa ƙarara ana ɗaukaka sunan sunna. Kun ga dukkan abin da 'yan boko da 'yan siyasa muke jin suke faɗi ko, to shirme ne, alama ce ta kwakwalansu sun mutu. Misali, kullum abin da suke cewa, abin da ya kawo fitintunun Maiduguri su ne talauci, rashin aikin yi. Ko ɗaya, talauci da rashin aikin yi ko kaɗan ba su ne suka kawo waɗannan rigingimun ba. Amma talauci da rashin aikin yi sun zama zani ce ta tadda mu je mu. Amma kun san abin da ya kawo waɗannan rigingimun? Su ne na farko, zalunci ta ɓangaren masu mulki. Na biyu, zalunci ta ɓangaren malamai. Yanzu kai ba za ka yi mamaki ba, malami irin Sharif Saleh ba ruwan shi da ya fito tsawon shekaru yana karantar da mutane Ƙur'ani da hadisi a Maiduguri, sai da Malam Ja'afar ya zo ya fara tafsiri. A cikin tafsiri aka zo Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Malam Ja'afar ya bayanin Allah a sama ike. Sannan ne Sharu Salawai ya ce to yanzu wajibi ne su tashi su karantar, wajibi ne su tashi su rubuta. Abin da za ka ce, a da me yasa baya karantarwa? Ɗaya kenan. Sun mai da karatu ya zama gargajiya. In kana so wai sai dai ka bi su. Sai suna zargin fitowa da ake ana sa lasifika ana karantar da mutane, fitowa da ake ana karantar da jama'a littattafai a cikin jama'a, sai suna cewa an zubarwa da ilimi daraja. Wai in kana son ilimi ka tashi ka je malami ya durƙusar da kanka ya rankwashe ka a zaure, sannan shine wai za ka san darajar ilimi. Sakamakon wannan, malamai ba su tashi sun yi abin da ya zama wajibi a kansu ba. Ina son ku gane wannan. Ta ɗaya ɓangaren, masu mulki sun cika ƙasa da zalunci. Waɗannan manyan dalilai guda biyu sai suka taimaka duk wani wanda ya iya jan baƙi sama-sama, in ya fito ya fara karatu sai jama'a su saurare shi. Ina son ku gane wannan, domin babu malamai ƙwararru, to duk wani wanda yake ɗan wa'in wa'in in ya zo to za a saurare shi. Kun ji na ɗaya? Na biyu, idan ya buɗe wa jama'a da ke cikin wahala, ya nuna musu irin zaluncin da masu mulki suke yi, sai a ƙara gamsuwa da shi. To duk abin da ya ce a yi sai a yi. Da haka duk ɗan bokon da za ka zauna da shi ka gaya mishi wannan ne kaɗai dalilin da ya haifar da rashin zaman lafiya da tashin tashina da aka samu a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. Ina son ku gane wannan. Idan kun fahimci haka jama'a, sai ku ga to lokacin da rikici ya taso, to sai kuma ya samu mutane suna cikin rashin aikin yi da kuma me da talauci.
To sai ya ƙara hurawa rikicin ƙamari. Kun fahimta? Sai ka fahimci wannan tukuna, to sannan za ka zo ka gane me solution kenan. Solution shine malamai su fito su rinka karantarwa. Karantarwa da me? A littattafai kuma da sunan sunna. Na biyu, masu mulki su daina zalunci, su yi adalci. To sannan ne za a zo ga maganar rashin aikin yi da talauci. To ina tabbatar maka, idan aka yi addressing waɗancan guda biyun na farko ko, to waɗannan biyun na ƙarshe ba su. Shine dukkanin gwamnatin da ta daina zaluntar al'umma, ta koma tana adalci, dukkanin malamin da ya daina nannaɗe karatu ya mai da shi gargajiya, ya fito ya karantar da jama'a, to na tabbatar muku da cewa wannan al'ummar za a samu babu talauci tattare da su. Wannan al'ummar za a samu ba su da zaman banza a cikinsu. Domin kun san me yake haifar da zaman banza? Jahilci, rashin samun sunna. Ai wani ya zo wa Annabi da la'asar, ya ce bai ce fa ne ba. Annabi ya ɗaga kai ya dube shi. Baka yi cefa ne ba? Eh. Yanzu ya kake so? Ya ce ya zo ne Annabi ya bashi taimako ya cefa ne. Annabi ya ɗaga kai ya duba, to in na bashi yau, gobe fa, jibi fa, gata fa? Sai ce, kai, eh, me kake da shi? Sai ce shi ba abin da ya mallaka a duniya sai buzu wanda suke kwanciya shi da matar shi, sai matashin kai na fata, sai me, sai salka, randa, kamar ka ce katifa da fulo da tsohon firij ɗan kwatano, abin da suke da shi kenan shi da matar. Sai Annabi ya ce je kawo. Yana kawowa, sai Annabi ya ce, waye zai siya? Sai wani sahabi sai ce dirhami 2. Sai Annabi ya ce ba wanda zai kara. Sai wani ya ce dirhami 3. Sai Annabi ya ce kawo kuɗin. Sai aka cire dirhami 2 sai aka bashi. Kaga wannan, eh, to tafi ka je ka sai gatari. Ya je sai gatari, ya dawo. Sai Annabi ya kafa gatari a gaban shi. Kaga wannan dirhami 1, eh, tafi ka je kai cefane. Ya je ya cefane, ya dawo. Sai Annabi ya ce ɗauki gatarin, saba a wuya. Ya saba. Sai ce na baka kwana 17, ka tafi Awalil Madina. Awalil Madina shine daji inda bishiyoyi suke tare. Ka je ka sari ice, kana ɗauka a bayanka kana sayarwa, kar ka sake in ganka sai bayan kwana 17. Bayan kwana 17 sai ga mutumin ya zo da babban riga sabuwa, yana ɗaga yana saɓewa irin alhazan birni. Annabi na ganin shi bai ce mishi ya aka yi ba, sai ya ce wannan bai fi alheri gare ka ba? Yanzu ashe kun ga idan malaman sunna suka zauna suna karantarwa, ana musu fatawa, su za su haskaka mutane su samu aikin yi. To sai ya zama gwamnatocinmu a yanzu ba sa mu'amala da malamai na sunna sai malaman bid'a, sai 'yan tsubbu, sai masu zuwa yi musu umara daga cikin waɗanda ke ƙarya cewa wai su Ahlus sunna ne. Sai a ɗibe su, sai a ce za su tafi umara, za a je za a yi wa gwamnati addu'a, za a je a yi wa ƙasa addu'a. Ku kiyaye, idan motar ka te faci, ba addu'a za ka fara yi ba, za ka fara tunanin ina ne makanaiza ike. In makanaiza ya zo yana faci, sai ka ci gaba da addu'a, Allah ya sa faci ya zauna kuma Allah ya kiyaye gaba. Halin da Najeriya ta samu kanta a yanzu, abu na farko da za a ba da muhimmanci shine me? Musulmi malaman sunna a sakan musu mara, a goyi bayansu su karantar da mutane addini. Idan muka ce a sakan musu mara, a goyi bayansu, ba muna nufin a gina musu masallaci ba, ba muna nufin a gina musu makaranta ba, a'a. Su malamai ne, a sa musu ido kawai su karantar da mutane addini. Ba sa buƙatar taimakon komai daga gwamnati, ba sa buƙatar komai daga gwamnati. Domin me? Domin kafin Bature ya zo ƙasar, malamai na aikin karantarwa ko ba sa yi? Suna yi. To kenan ashe malaman musulunci ba su da buƙatar support da taimako na kuɗi na gwamnati, amma abin da suke buƙata shine ta ɓangaren gwamnati, gwamnati ya zama ta tsai da adalci. Don barin gaya maka, duk yaɗa sunnar da kake, idan ana zalunci a ƙasar ko, to sunnar ba za ta zaunu ba sai in ka ne wa talakawa ishara da zaluncin da ake musu, sannan za su iya fahimtar ka. To daga nan kuma fa, to shine matakin juyin juya hali ya taho.
To don haka sai gwamnati ta fara kallon ka a matsayin haɗari. To amma idan gwamnati da gaske take, ita ta kashe zalunci, malamai kuma su tashi su yaɗa ilimi, su yaɗa sunna. To kun ga duk wani maganar rashin aikin yi da ake magana, da shaye-shaye da ake magana, da state of insecurity da ake magana, wallahi al'azim zai ƙare jama'a. Waɗannan makarantu da gwamnati take cewa ta kafa, wai makarantun tsangaya, wai makarantun allo, wannan duk yaudara ce, wannan kwangila ce kawai. Yaushe wannan zai iya wadatarwa? Yaushe wannan zai iya buƙatarwa? Ba zai yi ba. Yanzu an fitar da kuɗin suwana da suwane da suwance da suwane, an yi kwana da kuɗin, yanzu an daina maganar wannan. Da an je an ɗiba wasu ustazai daga nan Tudun Wada, wasu daga Tudun Jukun, wasu an ɗibo su daga gari kaza, an zo an tattara su sun ta rubuce-rubuce kafin kuɗi su zo. Kuɗi na zuwa fa sai aka tura waɗannan ustazan, shikenan yanzu an riga an raba kuɗin. Ustazai an basu da rubuce-rubucensu da suka yi ta yi. A takaicen takaitawa, Ahlus sunna, ku tashi ku karantar da mutane. Sannan kar ku ƙayyade wa mutane taƙalidanci, domin in dai karatun Ƙur'ani da hadisi ne, to taƙalidanci ba zai yiwu ba. Idan kuka sa mutane akan taƙalidanci, wato su riƙe mazhaba ƙwaya ɗaya, su riƙe littafin fiƙihu ƙwaya ɗaya, imami ƙwaya ɗaya, su kalli sauran limaman musulmi ba akan gaskiya suke ba, to babu abin da za su iya wa musulunci na ci gaba. A yau halin da muka samu kanmu a ciki kenan jama'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana waɗannan irin halaye. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ainihin wato tayarwa da waɗannan al'umma malamai masu tsarkin zuciya, waɗanda ainihin za su kasance sun ainihin wato tsayu akan gaskiya, kuma su ainihin tsayar da al'umma akan gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wani ya rubuto tambaya, yana tambaya cewa ko Imam al-Baghawi ya taɓa yin aure? Wallahu ta'ala a'lam. Ba inda malamai suka nuna cewa Bagawi bai yi aure ba, domin malamai waɗanda ba su yi aure a rayuwarsu ba, masana duk sun bayyana su, kamar irin su al-Khatib al-Baghdadi, su al-Imamu ainihin an-Nawawi da makamantan waɗannan malamai duk sun bayyana su. Ka je ka samu littafin Al-Ulama al-Uzzab. Idan ka fahimci wannan, to duk malamin da ka ji ba a ɗaga kai an dubi wannan matsalar ba, a zahiri ba su daga cikin malaman da za a ce musu ainihin uzzab ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Na'am. Wannan tambaya ta yi tsawo da yawa, sai ko za a karanto mini ita a taƙaice mu je. Na'am. To, wannan tambaya kamar ina fahimtar da yana neman bambanci tsakanin sira ne da kuma ainihin wato tarihi. Galibi in aka ce sira ana nufin tarihin mutum ɗaya. Ai sira, in aka ce sira ana nufin tarihin mutum ɗaya, labari, bayani game da wani mutum ɗaya, shine biography. Amma in aka ce tarihi, galibi ana nufin na gari ko na zamani ko kuma na tattaruwar wata al'umma. Ina jin kawai bambancin kenan, insha Allah ta'ala. Na me yake cewa a wannan tambaya?
Mallam, wai ƙasar ana ya ana cewa mai yin ƙasar ba zai bi wanda yake cika sallah ba. Domin mai yin ƙasar ya ba zai bi shi sallah ba. Shi ne tambayan. Bari ne sai karanta. Wai mai yin ƙasar ya bi wanda yake cika sallah, sannan kuma ya ce zai yi ƙasar akan ban san dalili ba. Sai kuma gashi akramakallahu ka ce 'yan Kaduna za su iya sallah, bayanin dai da kai ranar nan.
Wato ya ɗauko wata hadisa ne da su mutane nan ba sani ba, dole sai an warware ta. Mai kasuru yana iya bin mutanen da suke zaman gida, yana da fuska biyu. Idan sallar da zai yi sallar azahar ce, suka zo za su yi sallar azahar, to shikenan sai bi su sai ya cika sallah. Wannan shine abin da yake daidai gare shi. To wannan shine fuska ta farko. Fuska ta biyu, in ya kasance shi zai yi sallah azahar da la'asar ne, su kuma azahar kaɗai za su yi ko la'asar, to tun farko in ya tashi kabbartawa sai kabbarta ya bi su ya sallah raka'a biyu.
Raka'a su biyu da za su yi ta azahar, sai ya bi su da nufin azahar, amma shi kaso. In suka yunkura za su miƙe, shi sai ya sallama. A lokacin da suka miƙe, shi kuma sai sake kabbartawa. Su suna raka'a ta uku ta azahar, shi kuma yanzu ya shiga raka'a farko ta la'asar kasru. Don haka zai zama a daidai lokacin da za su idar da sallah azahar raka'a huɗu, shi kuma ya gama azahar da la'asar raka'a biyu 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 na kasru. Wannan shine abin da yake daidai. Mun yi karatu ne ran nan, to ɗalibai mutanen Kaduna sun zo, sai na ce su 'yan Kaduna tunda kasuru ne kuma za su kuma haɗa sallah, shikenan sai su bi mu sallah azahar. In muka yi raka'a biyu muka yi sallama, ai muka yi raka'a biyu muka miƙe, su kuma sai su yi sallama. In muka tashi raka'a ta uku, su kuma sai su ainihin kabbarta la'asar, sai su bi mu sallah. Yayi daidai haka insha Allah. Bayani yana nan a cikin littafin Al-Muhalla, wallafar al-Imam Ibn Hazm al-Zahiri. Allah ya taimaka, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bari dan yi bayani kaɗan dangane da tafsiri na gobe. Gobe tafsiri za mu yi insha Allah. Ga waɗanda suke baƙi ne, ba wani tafsiri muke riƙewa guda ba, a ƙur'anin ka kaɗai za ka zo da shi. In ka zo da ƙur'anin ka, za ka ji inda za mu tashi. Muna cikin Suratul Baqara ne. In muka yi tafsiri ɗin, muka karanta, muka fassara, inda waɗansu bayanai a waje ko a cikin wani littafi, duk sai ainihin a ɗauko sai a tattauna. An kuma babu, sai a ci gaba da fassara ayoyin haka. Amma galibi dangane da tafsirin ayoyi da wasu bayani da suka shafi ma'anonin ayoyi ingantattu, mun fi dogara da tafsirin Ibnu Kathir ne. Dangane da maganganu da ake ɗibowa na sahabbai da malaman farko, muna faya dogaro ne da tafsirin al'imam Ibnu Jarir na Tabari. Dangane da tafsirin ayoyin hukunce-hukunce, nan kuma muna dogaro ne da tafsirin al'imam al-Qurtubi a galibi. Bayani na gaba shine, kamar yadda jama'a za su fahimta, dukkanin mako yanzu muna da karatu kenan, tun daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, tsakanin magariba da isha nan. Ranakun Asabar da Lahadi kuma muna da karatu a nan bayan la'asar, sannan muna da karatu a can Tudun Wada na Bukhari. To kun ga ni da ke karantarwa ba ni da wata rana ta hutawa kenan. Ina fata an gane. A nan na ce hutu, ina nufin hutu na shaƙatawa, sai ranakun Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata. Wannan shine abin da ɗaukar wa kaina. Duk Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata zan zauna zan shakata insha Allah. So duk wani karatu in ya faɗo Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata, in na ce wata, watan Musulunci. Na haka yanzu ranar Alhamis mai zuwa da ranar Juma'a mai zuwa, duk wani karatu in dai ni ne zan yi shi, to babu shi. Don haka gobe za mu zo mu yi tafsiri, jibi babu tafsiri, gata babu fiƙin sira, sai ranar Asabar sai a zo sai a yi karatun Sahihi Muslim da la'asar. Haka wannan yake a ƙa'idojin karatun zaure, haka yake a ƙa'idojin duk wani karatu da za mu sa. Idan Alhamis da Juma'a suka taho na ƙarshen wata, ko na sanar ko ban sanar ba, to babu karatu. In ma ka ji na yi kuskuren cewa gobe Alhamis akwai karatu, kai kana faɗake cewa Alhamis ɗin ƙarshen wata ce, to ka tuna mini kawai, amma ba za a yi karatu ba. Na ɗauka wa kaina hutu ne don a shekara ba ni da wani hutu kaf da na ware wa kaina, amma ko ba ni da wani hutu da na ware wa kaina. To shine sai na tsaya a matsayin ɗan adam ne ma rinka shaƙatawa, sannan kuma masu saurare na ku rinka numfasawa. Ina fata an gane. Daga ƙarshe, kamar yadda na ce, ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi, waɗannan abubuwan na tarihi da muka zayyana, ko kukar ku ji su kawai su wuce. Ku zo ga littattafan nan zan ajiye su nan da kwanaki 2 masu zuwa, har kafin lokacin da za a dawo karatun wannan littafi, ku zo ku ɗauki littattafan nan ku karanta su, ku bincike su, ku ga menene maganganun ma da dama daga cikinsu ni na karanta muku su a taƙaice ne. Sannan kuma ka tsaya ka fahimci abubuwan da kyau, don wata ran za a nemi bayani daga gare ka. Na biyu, Ahlus Sunna da ba sa ba tarihi muhimmanci, to ina son ku gane nan na daga cikin abin da 'yan Shi'a suka bullo muku.
Duk wani malami na Ahlus Sunna yanzu ka je ka same shi, kana ɗauko mishi wannan matsalar ko, ɗayan abu biyu ne zai faru: ko dai maka ƙarya, yana fara ƙarya kuma kai za ta bayyana, ko kuma me, ko kuma ya maka tawali'u ya ce maka bai sani ba. Kuma wannan yana da tasiri game da abin da ke faruwa yau a duniya. Waɗannan abubuwan da suka faru a tarihi suna da alaƙa da abubuwan da yau suke faruwa a duniya, domin daga wannan lokacin ne, kamar yadda ka ji, musulmi suka koma ta ƙalidanci. Har yau akan ta ƙalidanci ake. Da ni da irina da muka taso muka ce a watsar da taƙalidanci, a tashi a koyi karatu kuma a tsayu akan karatun, sai aka koma ana cewa muna sukan malaman fikihu. Kun ji ɗaya? Wannan yana daga cikin sharrin waccan mutuwa da aka samu. Don haka waɗannan irin malaman da suke kan wannan irin duhun kan suna faɗa da irin wannan karantarwar 100%. A nan kar ka bambance da 'yan ɗariƙansu da 'yan izalansu, dukansu ba su da bambanci ta wajen wannan, dukansu ɗaya ne, suna faɗa da abin gadan-gadan. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan aka ci gaba da biye wa tunani irin nasu, za a waye gari al'umma za su yi nadama. Saboda haka matasa nake kira, duk inda kuke, ku je ku sanya karatuttuka na Ƙur'ani da hadisi, sannan ku yi ƙoƙari ƙwaƙwalanku su daina bibiyar taƙalidanci. Duk abin da ka zo za ka yi ko, karka ce ya ake yi, kai sai kai tunani, o yaya kai kake so za ka tsara naka. Yanzu ku duba, saboda wannan mutuwar kwakwalwar ko, matasa waɗanda suke son da'awar sunna ko, saboda ba su fahimci da'awar sunna ba, kaset ɗina suke sawa da na Ja'afar da na Muhammad bin Usman, suna ɗaukan muryanmu saboda tsabar mutuwa. Murya ma koyo suke saboda sun mutu, ba zai tashi ba. Ma'ana komai kawai inda akuyar gaba ta sha ruwa, ta baya nan ta gaba take, sai zama me? Babu fasaha a cikin al'amarin. Ok, bari ku ji jama'a. Yanzu ni Albani, in ya zama ɗalibai na sun tsaya daidai da fasahata da ilimina ko, to na ci baya. Ya kamata ne ɗalibai na su fi ni komai. To in ya zama a'a, komai nawa ne ɗaliban suke kwaikwayo, to shikenan ana sake taƙalidancin kenan. To so ake a ci gaba. Wannan abin da muke so mu yi muku, an yi shi ya yi aiki a duniya, ba kan mu farau ba. Shi yasa kuka ji nake ta buga muku misali. Nuruddin Azzanki shi ya fara kafa makarantar Darul Hadith Annuriya. Sakamakon waɗannan fitintunin da suka biyo baya, sai ga bari ya kafa makaranta wadda za a karantar da sunna. Ɗaya kenan. Ibnu Taimiyya ya taso bayan waɗannan rigingimun, ya riski abin da ya riska, shi kuma sai kafe kanshi, ya daina tafiya ko'ina, ya aje kanshi wuri guda, ya karantar da waɗannan malaman, waɗanda suka waye gari su suka zama manyan malamai. Imamu Zahabi ya faɗi a cikin wannan littafin, wanda sai mako mai zuwa zan karanto muku, za ku ji insha Allah. Sakamakon wannan abin da muke kiran ku zuwa gare shi ɗalibai shine ba ta kalidanci ba, ba wai a'a yaya Albani ke karatu, kai ma kuma bari ka ɗauki murya Albani, yaya Ja'afar ke karatu, bari ka ɗauki muryar Ja'afar, yaya Muhammad bin Usman ke karatu, bari ka ɗauki muryar. Abin da ake so, me waɗannan malaman su karantar da kai? Mutum ya tsayu da ƙafar shi. To ka tsayu da ƙafarka, to kai kuma sai ka dubi irin zamanin da kake rayuwa. Ku duba irin garin da kake rayuwa. Yanzu ni da'awata ba te kama da ta kowa ba cikin malamai na ma, saboda me? Garin da zamanin da mutanen da yanayin ya sha bamban. Idan na ce zan maimaita irin da'awar da malamai na suka tafi a kai, shikenan na ciyar da da'awar baya. Don haka kowane zamani, kowane gari, kowace anguwa za a ɗauki da'awar ta Ƙur'ani da sunna, amma salanta da za a gudanar fa, to sai ya dace da mutanen wurin. Yanzu wannan da'awar da nake, da Bauchi zan je in kafa ko, to irin salon da zan ɗauko daban ne, amma ita dai da'awar ce. Da a Abuja zan je in kafa, irin tsarin da zan yi ko, Daban ne. Ashe kun fahimci wannan, yana daga cikin kuskure abubuwan da kawai.